Qalu inna lillahi. Abinda dai ake gudu dai ya fara faruwa. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga suka fara dasa bama-bamai suna kashe mutanen da ba su ba su gani ba, kamar dai irin yadda 'yan tada kayan baya ta Boko Haram suke yi a baya. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindiga su ƙara kai wani mummunar farmaki a jihar Katsina, inda suka hallaka wasu mutane tare kuma da sace mutane akalla sama da mutum 13, ciki har da jarirai. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin wani gagarumin nasara da sojojin Najeriya suka samu wurin kashe tarin 'yan tada kayan baya da kuma tarwatsa sansanoninsu. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin wa'innan rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan catawa mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. 'Yan bindiga dai sun dasa bom a wata gada da ke ƙaramar hukumar Maru da ke jihar ta Zamfara, wanda ya fashe a ranar Lahadi 1 ga watan Disamban shekara ta 2024. Wani mutum ya rasa ransa yayin da bom ɗin ya fashe, inda al'amari ya jefa jama'a cikin firgici. Mazauna yankin sun ce 'yan bindigar sun dasa bom ɗin ne lokacin da suka je kai hari unguwar Galadima, kamar yadda Premium Times ta rahoto. Legit Hausa ta tattaro cewa 'yan banga sun kashe 'yan bindiga da dama yayin da suka yi yunkurin kai hari a unguwar Galadima. Mazauna yankin sun ce harin na ramuwar gayya ne saboda kashe shugaban su Sani Black da jami'an tsaron sa kai suka yi, wanda hakan ne ya sa 'yan bindigar suka dasa bom ɗin da kuma kai wannan mummunar farmaki na ramuwar gayya. An ce Sani Black ya zama shugaban 'yan bindiga bayan rasuwar tsohon jagoransu Tsoho Bari a watan Satumba. Har ila yau Sani Black ya kasance na hannun damar Halilu Sububu, wanda aka kashe a wani hari a ranar 13 ga watan Satumba. 'Yan bindiga masu biyayya ga Sani Black ne suka kai harin, amma sun jefar da makamai sun ranta na kare bayan ganin irin barnan da aka yi musu. A kuma zalika dai 'yan bindigan dai sun ƙara kai wani mummunar farmaki yankin ta jihar ta Zamfara a Ƙauran Namoda, inda nan ma suka aikata wani mummunar ta'asa. Wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kai wani mummunan hari a jihar Zamfara a daren ranar Asabar 30 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. 'Yan bindigan sun kai hari ne a ƙauyen Kungirki da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar ta Zamfara, arewacin ƙasar ta Najeriya. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zaga Zola Makama, shine dai ya bayyana haka a shafinsa na S, wato Twitter. 'Yan bindigan a yayin harin sun kashe wani dattijo tare da yin awon gaba da mazauna garin akalla sama da mutum 13, ciki har da jariri dan wata 2 da haifarsa. Majiyoyi sun bayyana cewa maharan sun mamaye ƙauyen ne a cikin duhu, inda suka riga harbe-harbe akai-akai domin sanya tsoro a cikin zukatan mazauna ƙauyen. Baya ga sace mutanen, 'yan bindigan sun yi sata a shaguna da dama, inda suka kwashe kayayyakin abinci, kayan gida da sauran kayayyaki masu amfani. 'Yan bindigan suka rinka tafiya cikin sanda, sannan suka tattara waɗanda suka sace suka tafi da su zuwa cikin daji da ke kusa. Wannan abu ne mai ban tsoro. Sun kama mata, yara, sai kuma wani dattijo da aka kashe, wanda hakan da ya ƙara jefa dubbannin al'umma cikin firgici da kuma tashin hankali akan wannan mummunar farmaki da 'yan bindiga suka kai a wannan yankin. Haka kuma zalika dai bayan irin ta'addanci na 'yan bindiga da kuma 'yan tada ƙayan baya da ke ci gaba da ƙara addaban arewacin ƙasar ta Najeriya, shahararren malamin musuluncin nan Sheikh Gumi ya nemo hanyar yaƙar 'yan tada ƙayan baya, musamman ma dai ta Lakurawa, bayan da dai a baya ta maganganu akan hanyoyin da ya dace a bi domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya na 'yan bindiga. Sheikh Ahmad Gumi ya yi magana kan 'yan ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa a Najeriya. Sheikh Gumi ya shawarci gwamnatin tarayya ta samar da jami'an tsaro na musamman domin yaƙar 'yan ta'addan Lakurawan. Shehu malamin ya bayyana haka ne yayin hira da gidan rediyon Eagle, wanda jaridar Legit ta bibiya, kamar yadda gidan 24 TV suka kawo muku rahoton. Sheikh Gumi ya ce har zuwa yanzu ba iya tantance ainihin aƙidar Lakurawa ba, duba da harin da suka kai a Mera da ke jihar Kebbi bayan kisan mutane 17 a Mera. Malamin ya ce za a iya cewa ba su da bambanci da sauran 'yan ta'adda da ke yankin Sahel na New Telegraph ta ruwaito. Akwai waɗanda ke ɗaukar nauyin su daga ƙasashen ƙetare saboda akwai albarkatun ƙasa da yawa a Najeriya. Suna zuwa domin albarkatun ƙasa, inda suke kawo rudani saboda mu nemi kariyarsu daga baya. Sheikh Gumi ya koka kan ƙwarewar sojoji, ya ce ba su da ci gaban da za su iya yaƙi da 'yan ta'adda a halin da ake ciki. Kamar yadda Daily Post ta rawaito, ya ce ya kamata a sani jami'an tsaro na waɗanda ba na hukuma ba da suke da masaniya kan yankunan Yankuna ba sojoji da kawai yake da 'yan uwansu sojoji suka sani ba. Ya bayyana kan cewa tabbas akwai jami'ai wanda ba ƙarƙashin gwamnati suke ba, su ne dai suka san gurare da dama da 'yan tada ƙayan bayan suke, kamata a ringa haɗa kai da su, su ma ana ba su ƙwarin gwiwa sannan ana mara musu baya. Hakan ba ƙaramin gagarumin samun nasara za a yi ba matuƙar aka ci gaba da haɗa kai da 'yan bajalanti. Haka kuma zalika dai rundunar sojin Najeriya ta ƙaddamar da farmakin tsaro a jihar Taraba don hana 'yan bindiga samun mafaka a garuruwar. Rundunar sojin Najeriya ta shida 6 Brigade ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Kingsley Chidebere Uwa ta tsananta hare-hare a jihar Taraba. An ce sojojin sun dage da kai farmaki kan sansanonin 'yan ta'adda a jihar domin ba al'umma kariya lokacin girbi da kuma bukukuwan ƙarshen shekara. Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na S kamar yadda Giro 24 TV suke karantowa, sojoji na kai farmaki ne domin hana 'yan ta'adda samun mafaka a jihar tare da tabbatar da tsaron rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Sabon shirin kai farmakin ya fara ne a ranar 28 ga Nuwamban shekara ta 2024 a ƙaramar hukumar Takum, inda aka ɗura wa maɓoyar 'yan bindiga a yankin Linjim High Ground. Sojojin sun mamaye yankin Linjim tare da faɗaɗa hare-haren su kan 'yan bindigar yankin ƙauyukan Vinkiri da Vinjir, wanda ya dawo da kwanciyar hankali ga mazauna yankin. A ranakun 29 da 30 na Nuwamban shekara ta 2024 an ƙara gudanar da farmaki a ƙauyukan Kufai, Ahmadu, Jam, Hingir da Ukum da Umbumi, inda aka yi hari maɓoyar fitattun miyagu. Sojojin sun gamu da 'yan bindiga a sansanonin New Boko da Ci Adegbe waɗanda ke da alaƙa da fitaccen ɗan ta'adda Liamdo Douglas Adegbe. Zagazola Makama ya bayyana cewa 'yan ta'addan da aka fi sani da Bojuk sun gwabza yaƙi da sojojin Najeriya a cikin kwanakin nan. Sojojin sun yi nasarar tarwatsa 'yan bindiga tare da rusa sansanoninsu, haka kuma an ƙwato harsasai 27, gidan harsashi AK-47 guda ɗaya da rediyon Bifan guda ɗaya da babura guda biyu. Don ƙara tabbatar da tsaro, sojojin sun ci gaba da sintiri a yankunan Akume da Ananum a ƙaramar hukumar Donga, wanda ke nuna kishinsu na kare rayuka a Taraba baki ɗaya. Brigadier Janar Uwa ya yaba wa al'ummomin yankin bisa goyon bayan su tare da buƙatar su kasance masu lura da bayar da bayanai cikin lokaci ga hukumomin tsaro, domin hakan shine zai ƙara taimakawa jami'an tsaro domin tabbatar da ingancin zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen duk wasu ɓata gari da suka jima suna addabar ƙasar. Haka kuma zalika dai su ma dai sojojin ƙasar ta Najeriya sun ƙara samun su ma dai rundunar 'yan sandan Najeriya sun samu nasara da dama kan 'yan tada ƙayan baya. Sufetan Janaral na 'yan sandan Najeriya IGP Kayode Egbetokun ya jinjina wa jami'ai bisa jarumtar da suka nuna da kuma nasarorin da suke samu. Hakan na zuwa ne yayin da 'yan sandan Najeriya suka yi artabu da miyagu wajen ceto rayuwar mutane a jihohi. Kakakin rundunar 'yan sandan ACP Olumuyiwa Adejobi ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa za su ci gaba da kare rayukan 'yan Najeriya da dukiyoyinsu. Rundunar 'yan sandan da ke Borno ta yi nasarar hana wani harin wasu 'yan ta'adda a ranar 28 ga Nuwamba. Rahoton sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun kai farmaki kan babban cajin ofis ɗin 'yan sanda a Jakana da misalin ƙarfe 1 na dare. Sai dai maharan sun gamu da matsananciyar turjiya daga jami'an 'yan sanda wanda ya kai ga raunata da dama daga cikinsu. A ranar 25 ga Nuwamban shekara ta 2024, jami'an 'yan sanda tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro sun kai samame kan sansanonin 'yan bindiga a wurare daban-daban na jihar Sokoton. A yayin farmakin an samu nasarar kwato bindigogi AK-47 ɗaya da tarin harsasai, yayin da 'yan bindiga suka tsere da gudu zuwa cikin daji. A jihar Delta, jami'an 'yan sanda sun hana wani yunkurin satar mutane a ranar 28 ga Nuwamba. Rahotanni sun nuna cewa 'yan sanda sun bi bayan masu laifin tare da gwabzawa da su, inda suka tilasta musu tserewa daji. Vanguard ta wallafa cewa an samu nasarar kwato bindiga AK guda uku, wasu bindigogi guda biyu da tarin harsasai. Jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya dai suna ci gaba ne da ƙara ƙoƙari, inda suke ci gaba da ƙara baza komansu, inda kuma suke ayyuka da dama a wannan guri zuwa wancan guri domin ganin an tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Sai dai kuma a jihar Kaduna dai an shiga gagarumin firgici, inda 'yan bindiga dai suka yi awon gaba da yaro ɗan shekara 2 da wasu 'yan uwansa mata uku. An shiga firgici a garin Keke da ke Millennium City, jihar Kaduna, bayan sace wani yaro mai shekara 2 da wasu 'yan uwansa mata uku. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na daren Talata, yayin da mahaifinsu ya ziyarci mahaifiyarsu a asibiti. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa waɗanda aka sace sun haɗa da yaro mai shekara 2 da 'yan mata uku masu shekara 12:15, lamarin da ya firgita al'umma. Mahaifin yaron, Yunusa Sarkin Samarin Keke, ya bayyana cewa ɗaya daga cikin yaran maraya ne da yake kula da shi. Ya ce, "Na je duba matata asibiti lokacin da abin ya faru, na dawo gida tarar dukansu an tafi da su." Yunus ya ce yana zargin masu garkuwa da mutane ne suka sace yaran saboda an samu takalman yaran a watsi a ƙofar gida, kuma gidansa kaɗai aka kai wa harin. Mazauna yankin sun yi zargin cewa wasu masu satar sun haura ta katanga ne don kada a gansu, kasancewar mutane suna cikin gidajensu lokacin da abin ya faru. A rahoto cewa yankunan Keke da Millennium City da ke jihar Kaduna na ci gaba da fuskantar ayyukan masu garkuwa da mutane. Jaridar ta ce ta kasa samun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, ASP Mansur Hassan, domin jin ta bakinsa akan wannan mummunar aika-aika. Da 'yan bindigan da har yanzu da yake ci gaba da ƙara cin karnukan su ba.